Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ina so za mu tattauna tare da ku game da wani shahararren littafi wanda shahararsa ta fi rana bayyana a tsakankanin ɗaliban ilimi, musamman waɗanda suke da sha'awar tattaunawa na aƙidu na addinin Musulunci daga ɓangaren 'yan uwan Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma ɓangaren 'yan Shi'a. Wannan littafi yana da fa'ida kuma yana da gayan mahimmanci kowane ɗalibin ilimi ya same shi ya karanta. Domin kuwa littafi ne da ya yi tasiri matuƙa wurin zama sanadi na fahimtar wannan mazlumiyar mazhaba ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littafi ba kawai mujarradin littafi bane wanda yake hikaito mana wani abu ta tattaunawa wanda ya gudana tsakankanin wasu ɓangarori biyu masu saɓani, wanda ɗaya ke wakiltar madrasa na Shi'a, wasu kuma ɗayan ɓangare ke wakiltar makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a. Bal wannan littafi littafi ne da yake koyar da mu wasu darussa, musamman a matsayin mu na ɗaliban ilimi, ta yadda za mu mu'amalanci waɗanda muke da saɓanin fahimta tare da su. Wannan littafi yana koyar da mu cewa saɓanin fahimta baya hana in ƙaunaci ɗan uwana. Saɓanin fahimta baya hana in zauna in yi tattaunawa ta fahimta da ɗan uwana. Saɓanin fahimta ba yana nufin in kafirta ɗan uwana ba, ba yana nufin in ƙi ɗan uwana ba. Wannan littafi mai gayan muhimmanci yana karantar da mu cewa munazara ko kuma muƙabala ba hadafinsa na asali shine in ƙure abokin tattaunawa na ba, ba hadafinsa shine in kunyatar da abokin tattaunawa na ba, bal babban hadafi na munazara wacce take ta ilimi ita ce domin a samu kyakkyawan fahimta tsakankanin ɓangarorin al'ummar musulmi. Kowane ɓangare ya san cewa abin da wancan ɗan uwan nasa yake yi, yana yin shi ne akan doron dalili da hujja wanda shi ya samu natsuwa da kuma yaƙini da ita. Ko da ɗayan ɓangaren bai samu wannan natsuwar ba, abin da kawai ake buƙata shine kowa ya san cewa duk abin da wannan ɓangaren ya ga wancan ɓangaren yana yi, to yana yi ne fa da hujja da dalili wanda shi a karan kansa ya yi imani da su. Mu koma nan akan wannan littafi. Wannan littafi mawallafinsa shine ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a a zamaninsa, wato Samahatu Sayyid Muhammad Musawi Ash-Shirazi, wanda aka fi sani da Sultan al-Wa'izin. Wannan malami Allah subhanahu wa ta'ala ya masa hikima wurin isar da saƙo, ya ba shi harshe ta gamsar da abokin tattaunawarsa. Ya kasance mutum ne wanda yake tafiya zuwa ga garuruwa domin ya isar da saƙo na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yayin wannan tafiye-tafiyen nasa ya tafi zuwa garin Syria, ya tafi zuwa garin Palestine, ya tafi zuwa garin Urdun, har ya tafi zuwa garin Pakistan. Daga nan ne sai ya zama cewa tattaunawa ta faru tsakaninsa da sauran malamai na Ahlus Sunna a wannan gari, a inda aka ɗauki tsawon darare 10 ana tattauna mas'aloli daban-daban da suka shafi addini da kuma aƙidu, musamman aƙidun da akan jefa ma mutane shubaha da su game da 'yan Shi'a da kuma Shi'anci. A yanda sanadiyar wannan tattaunawa ta kai ga da yawa daga cikin malamai na Ahlus Sunna a wannan gari, duk da yanayin ƙiyayyen da suke da shi ga Shi'anci, sai da ya zama na wannan bawan Allah ya canja musu wannan tunani. Kamar yadda da yawa a wannan zamanin malamai da ɗalibai da yawa sukan samu sauyi na tunani bayan karanta wannan littafi mai girma. Wannan littafi, kamar yadda na faɗa a farko, ina shawarta kuma ina mai nasiha zuwa ga dukkanin ɗaliban ilimi ya bayar da lokaci domin ya yi muraja'an wannan littafi, domin kuwa tabbas tabbas akwai fa'idoji, yana ƙunshe da ilmummuka da yawa waɗanda suka shafi aƙida na Shi'anci wanda ake ɓoye ma al'ummar musulmi. Wannan littafi, kamar yadda na ce, ya ƙunshi zamammaki ne, kusan zama 10 aka yi ana tattaunawa, wanda ya samu halartar masana da 'yan jaridu da kuma marubuta waɗanda suka zo domin su dawwana wannan tattaunawa ta ilimi ta ruwan sanyi ta fahimtar juna wacce ta gudana a tsakankanin wannan malamin Shi'a da kuma waɗancan ɓangare na malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. An tattauna ababe da yawa daban-daban, amma daga cikin abubuwan da aka tattauna wanda shine yake da gayan mahimmanci, an tattauna abubuwa waɗanda suka shafi Nasaba na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wasu suke jefa shubahan cewa bai kamata a ce ma waɗanda silsilan nasabansu ya koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ce musu su jikokin manzon Allah ba ne, wai bisa dalilin cewa ana jingina mutum ne ta hanyar ɗansa namiji. Su kuma jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar da aka sani, sun gangaro ne ta hannun Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha, ita kuma mace ce. Da wannan shubha ɗin, wannan malami ya yi ƙoƙari sosan gaske gurin yaye wannan shubha da yi ma mutane bayani da gamsassun hujjoji daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a ciki ya yi bayani akan menene shi'anci, menene haƙiƙa na ma'anar shi'anci, meye tarihin shi'anci. Sannan ya hakaito asalin dalilin da ya zama shine sababi na shi'antar mutanen Iran a yau. Sannan a cikin wannan littafi wannan malami ya yi bayani akan aƙidu na Shi'a Zaidiyya, ya yi bayani akan aƙidu na Shi'a Kisaniya, ya yi bayani akan aƙidu na Shi'a Imamiyya, sannan ya yi bayani akan wannan aƙidan da Ahlus Sunna suke da shi game da ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi zai yi a gansa ko ba zai yi a gansa ba? Wannan malami ya yi amfani da dalilai na hankali da kuma dalilai na naƙali, ma'ana wanda suka zo daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan tabbatar da cewa ba zai yi a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba da wannan idan da muke da shi. Duk mai son ya ji wannan bayanin da muke yi zai iya komawa zuwa ga wannan littafi da muka ambata na Layali Bishawar domin ya yi karanta, domin ya ga abubuwan da ma mu ba mu gani ba. Ba hakan nan ba, a cikin wannan littafi in mutum ya je karanta zai ga wannan malami ya yi bayani akan me ake ce ma imamanci. Ya kawo dalili daga aya na Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan bayan nan ya tabbatar da cewa imaman Ahlul Bait alaihi salam su ne suka fi cancanta, su ne wajibi al'ummar musulmi su bi su. Kuma ya kawo dalili akan cewa bin waɗanda suke ba su ba to ɓata ne, ba shari'a ba. Wanda yake so ya ji wannan dalilai to zai iya komawa zuwa ga wannan littafi na Layali Bishawa. Sannan a ciki bayan nan wannan malami ya yi ƙoƙari ya yi bayani akan hadisai waɗanda suka fito ƙarara suke bayani akan cewa khalifa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine Amirul Mu'minin Imam Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ba waninsa ba. Sannan a wannan littafi dai wannan malami ya yi bayani akan falala na Imam Ali alaihi salam, sannan kuma ya yi bayani akan mazlumiyya ta Ashura da kuma abin da ya faru da al-Imam al-Husayn, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Sannan a cikin wannan jerin zama-zama da aka yi, an tattauna game da matsayi na al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, waye shi, wani irin gudunmawa ya ba mu addinin musulunci, wani irin malamai ya yaye, wanda al'ummar mu a yau ba su san waye ake ce ma al-Imam Sadiq ba, amma sun san waɗanda ba su kai ƙuran takalmin Imam Ja'far as-Sadiq ba. Sannan bayan na wannan malami ya yi bayani akan abin da ake tuhuman Shi'a da shi game da kadiyan Nana Aisha da kuma abin da ya faru na hana birnin al-Imam al-Hassan al-Mujtaba alaihi salam da ta yi. Waɗannan ƙadiyoyi hassasai waɗanda suke taɓa zuciya, waɗanda ake tuhuman Shi'a da su, wannan malami in aka koma cikin wannan littafi na Layali Bishawar za a ga cewa malamin ya kawo hujjoji masu gamsarwa, masu yanke shakku, wanda dukkanin wanda yake neman gaskiya idan ya koma ya karanta wannan littafi, to ko dai ya bar abin da yake yi domin ya koma zuwa ga abin da shi malamin yake itikadi da shi, ko kuma ya sauƙaƙe gaba da ƙiyayya da yake da shi ma shi'anci. Sannan abin da za mu karkare da shi na taɓa kalashi na abun da suka gudana a cikin wannan zama shine game da kadiyan Umar ɗan Khattab. Wannan malami ya yi bayani duk wata shubaha wanda ake ganin 'yan Shi'a sun tsani Umar ko suna da wani saɓani da Umar, me dalili akan haka, me manshi'in shi, me dalilin su, menene 'yan Shi'a suka dogara da shi akan wannan abun. In mutum ya koma cikin wannan littafi zai tarar da wannan abun da ma waɗannan abubuwa waɗanda ba mu ambata ba, waɗanda suke da gaya muhimmanci. Mutum zai ga yadda ake tattaunawa, ake muƙabala cikin ruwan sanyi, cikin fahimtar juna, cikin girmama juna, ko da kuwa su waɗanda suke wakiltar ɓangaren Ahlus Sunna sun yi ƙoƙari Su riƙa tunzura malamin, amma shi saboda karantar wanda yake bi, karantarwa ce ba ta Banu Umayya ba, karantarwa ce na manzon Allah da Ahlul Bait, ya bi da su ta irin karantar wanda ya gada daga iyaye da kakanninsa. Dama shi jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mai son ya koma zai iya bincika wannan littafi, yana nan a cikin website, ko kuma ya je kasuwa ya je ya tambaya. Za mu ƙara maimaitawa, sunan littafin Layali Bishawar, wanda mu'allafinsa shine Sultan al-Wa'izin, wanda ake ce ma Sayyid Muhammad Ashirazi. Za mu dakata anan. Wa salli Allahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Sai mun haɗu da ku a cikin zama da zai zo a nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.